Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin ƙare kukanka kashi na 13 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya a daidai lokacin da Hashiman da Zayyanu suka ɗan tsorata, musamman da Barhuza ya ƙara kusanto su, suka lura da girmansa da kuma ƙirar jikinsa irin ta manyan mazaje. Shi kuwa Nusubul Hashiman ko gezo bai yi ba, kawai sai ya gyara tsayuwarsa da ya yi ba tare da ya yi yunƙurin zare takwabinsa ba. Shi kansa Sadauki Barhuza ya yi mamaki yadda aka yi wannan jarumin ya tsaya a gabansa ba tare da tsoron komai ba, domin a filin yaƙi da ya durfafo wuri, da zarar mazaje sun gan shi gudu suke su tarwatse saboda ƙwarjininsa, amma yanzu gashi wani mai tsaunin ido mai tsautsayi ya tsaya a gabansa. Lokacin da ya rage bai fi taku 10 ba Barhuza ya iso kan Nusubul Ashiman, sai zare takwabinsa daga cikin kufe, ƙara dokinsa ƙaimi, ya zurfafo shi kai tsaye a fusace da mugun nufi. Ai kuwa yana isowa dab da shi, ya kawo masa wawan sara da nufin ya fille masa kai. Cikin bakin zafin nama Nusubul Ashiman ya sunkuya takwabin ta sari iska. Kafin Barhuza ya juyo da dokin, tuni shi ma Nusubul Ashiman ya zare ta takwabin yana jiran isowarsa. Ko da Barhuza ya ƙara so kusa da shi, sai ya daka tsalle ya doki kafaɗar Barhuza domin ya jeho shi ƙasa daga kan dokin, amma sai ji kamar dutse da ka ko motsa bai yi ba. Shi ko Barhuza sai ya kai masa sara a ƙirji, duk da cewa Nusubul Ashman ya kauce wa sara, sai da kaifin takobin ya tsarge rigarsa gida biyu. Nusubul Ashman ya duro ƙasa bisa ƙafafunsa cikin fushi, kawai sai ya sa hannu ya ƙarasa cire rigarsa tasa ya yarda ita. A sannan ne ƙirar sadaukai masu murɗaɗɗen jiki da tarin jijiyoyi suka bayyana. Su kansu su Zayyano sai da suka ƙura masa idanu suna masu matsananin mamaki. Nusubul Ahmed ya ɗaga takobin sama ya riƙe ta da hannu biyu yana mai gyara tsayuwa. Wannan karan sai Barhuza ya daka tsalle da kan dokin nasa ya kawo wa Nusubul Ashman mugun sara da dukkan ƙarfinsa. Ai kuwa sai ya kare sara ba tare da wani abu ya same shi ba. Takuban na haɗuwa sai tartsatsin wuta ya tashi, nan fa suka rugunsume da zababben yaƙi. Ya zama na cewa suna kaiwa juna sara da suƙa cikin tsananin zafin nama da juriya da bajinta, kuma kowannensu yana yaƙi ne cikin tsananin fushi gami da amfani da dukkanin ƙarfinsa. Ai kuwa sai faɗan nasu ya zamo abin al'ajabi, abin tsoro, domin a koda yaushe komai zai iya faruwa, ko dai su cutar da juna ko kuma ɗaya daga cikinsu ya cutar da ɗayan. Zayanu da Ashwan saboda tsananin mamakin ganin irin sadaukantakar Nusubul Ashman ban san sa'ad da suka wangame baki ba suna kallo. Sai da aka shafe sa'a guda ana wannan ɗauki ba daɗi, amma ɗayansu bai samu nasarar lakutar jikin ɗaya ba. Da kansa da kan suka ja da baya suka yi cirko-cirko kamar zakaru, suna kallon juna cikin harara da matuƙar fushi. Kawai sai Barhuza ya jifa takwabinsa biyu, ya riga takwabinsa ya tsaga rigarsa gida biyu, ya keta rigarsa gida biyu. Lokacin da ya taƙarƙare ya wangame baki ya kwara da uban ihu mai tsananin firgitarwa. Nan fa ya bayyanar da surar jikinsa ƙarara a fili hima. Tabbar Barhuza ya ninka Nusubul Ashman sau uku a girman jiki da ƙwanji. Kai ka ce duwatsu aka cure aka liƙa a sassan jikinsa. Bayan ya gama kururuwar har wani irin tururi masifa ne yake fitarwa daga bakinsa, sai kuma ya zare waɗansu gajerun aduna guda biyu a jikinsa ya fuskanci Nusubul Ashman da su. Ko daga nan haka sai hankalin ku yanga Hubaila ya dugunzuma ainihin har idanuwansa suka ciko da ƙwalla saboda ta sallama mutuwar Nusubul Ashman ce ta zo. Zayyana da Hashwan wa sai suka yunkura domin su ƙara zare makaman saboda su kaiwa Nusubul Ashman ɗauki, amma sai ya dube su ya yi musu nuni da cewar baya buƙatar agajin su. Nan take shi ma ya jefar da ta takwabin, sai kawai ya zaro waɗansu gajerun wuƙaƙe guda biyu masu bakuna biyu ƙarshe. Kowace wuƙa tsini ne da shi tamkar allura, kuma wuƙaƙen sirara ne ko kaɗan ba su da faɗi, amma suna da azababban kaifi.
Bayan an yi ɗan gajeren kallon kallo na 'yan daƙiƙu tsakaninsu, sai suka ƙara ruga zuwa kan junansu suka kacame da sabon masifaffen faɗa. Hohoho, bala'i ba a sa masa rana. Wannan karan dai kamar haɗin baki duk su biyun da sabon salon faɗa suka kaure, domin kowannensu yana yin tsalle-tsalle da yin alkafira a sama da ƙasa tamkar tsuntsaye, kuma sai suka haɗa da kaiwa juna naushi da bugu hannu da kuma ƙafa. Ai kuwa sai suka dako tsalle a sama a lokaci guda. Take Barhuza ya samu nasarar yankar Nusubul Ashama a cinyarsa, gurin ya dare har jini ya tsartuwa. Shi kuwa Nusubul Ahman sai ya samu nasarar taka Barhuza wuƙa a gefen ƙirjinsa. Yana zare wuƙar jini ya kama ɓulɓulwa tamkar an buga kusa a cikin katako mai kauri an zare. Haka ƙirjin ya yi rami zururu. Duk su biyun suka faɗo ƙasa a matuƙar galabaice, suna masu dafe raunukan nasu hannu ɗaiɗai. Barhuza ya kwarara ihun jin zafin raɗaɗi, shi ko Nusubul Ahman sai ya ƙwala kabbara sakamakon mugun zugin yankan da ke cinyarsa. Kowannen su sai jiri ya kwaye su suka kama tangal-tangal kamar za su faɗi ƙasa, amma saboda juriya da naci sai duk su ka tsaya ƙyama tsaye. Lokaci guda kowannen su ya ɗauke tsumman rigarsa suka ɗaure raunukan nasu don tsaida jini. A hakan ke da wuya sai suka ƙara ƙura juna idanu cikin tsananin fushi da harara. A karo na farko kawai sai Barhuza ya yi nuni da hannunsa zuwa kan Nusubul Ashima. Nan take wata irin wutar tsafi mai matuƙar hucin zafi ta fito daga cikin hannunsa ta tafi cikin azababban gudu za ta ƙone Nusubul Ashman. Kafin wutar ta ɗora a jikinsa ya kama karanta wata addu'a yana mai neman tsari daga Allah, sai gashi wutar ta zama toka tana ci, ta zama ta zuba tana ci ganga ganga tamkar daga cikin wuta aka tsamo shi. Shi kansa Barhuza saboda mamakin da takaici bai san sa'ad da ya kwara da ihu ba har ƙwallon takaici ta zo masa. Saboda wannan shine karo na farko da ya yi amfani da wannan gagarumin irin tsafi, amma shirin ya ƙi ya yi tasiri. Ko a filin yaƙi yana iya ƙone dubban abokan gaba da wannan mugun tsafin, amma yau gashi mutum ɗaya kacal ya gagare shi. Kafin cikar 'yan daƙiƙu kowa sai wutar tsafin ta ɓace ɓad daga jikin Nusubul Ashman, ko tabo ɗaya na wutar babu a jikinsa. Ko daga nan abin da ya faru sai Barhuza ya daka Nusubul Ashman tsawa, ya ce, ya kai wannan jarumi ma abocin sihiri da taurin kai, tunda har na yi amfani da ƙwarewata ta yaƙi gami da ƙarfin sihiri a kanka kuma na kasa samun nasara, to fa yanzu zan yi amfani da tsagwaron ƙarfin dantse na domin in nuna maka ruwa ba sa'an kwando ba ne. Saboda haka yanzu ni da kai ina so kowa ya cire makamin da ke jikinsa a yar da shi domin mu gwada 'yar ƙashi a bambance tsakanin aya da tsakuwa. Zan faɗa hakan ke da wuya sai Barhuza ya yi watsi da adduna kuma ya cire duk wuƙaƙen da ke jikinsa ya zubar da su a ƙasa. Daga nan haka sai Imanu Subul Ahman ya yi wurgi da waɗannan wuƙaƙe biyu na hannunsa kuma ya lalube jikinsa kaf ya tabbatarwa Barhuza baya tare da sauran makami. Faruwa hakan ke da wuya sai suka rugo da gudun tsiya kan junansu cikin mugun nufi. Ai kuwa suna haɗuwa suka fara da bugun junansu hannu da ƙafa. Kaga ko kaga maza ke maganin maza. Abin da ya ɗaure su Zayyanu kai shine duk wanda ya kai naushi kafin ya kai wani an maida masa da martani. Sai ga ya cikin ƙanƙanin lokaci sun haɗa junansu jini da majina. Babba abin mamakin yadda suke iya jure bugun dukan da suke wa junansu, sai dai ka ji ƙarar bugu tamkar an na dukan ganga da gudumar katako. Ko da suka ɗan jima cikin wannan hali sai suka kama layi da tangaɗi kamar waɗanda suka sha giya suka bugu kai, sai da ta kai cewa sun durƙusa ƙasa bisa gwiwoyinsu amma ba su fasa naushin junansu ba. Fuskokin su kuma duk sun kumbura, sannan girarsu duk ta lalla tsatsage jini na ɗiga, suna ganin junansu da shirihi. Amma saboda baƙin naci da juriya sun ƙi haƙura su daina faɗan. A nan lokaci ne hankalin su Zayyani ya dugunzuma ainin domin suna ganin cewa ragar za a yi. Ita kuwa Kuyanga Ubaila ko da ta ga halin da Nasubul Ahman yake ciki sai ta fara kuka ta yi ga roƙon su Zayyana akan su ruga su kai wa Nasubul Ahman ɗauki, amma sai suka kasa tamkar ɗaure su aka yi. A yanda suke tsaye suka kasa motsawa. Ana cikin haka ne Barhuza ya hammaci Nasubul Ashman ya zaro wata tsitaka a cikin aljihun wandonsa ya taka masa a kwiɓin cikinsa. Take Nasubul Ashman ya kwara da kabbara sakamakon mugun zogin da raɗin da ya ji. Ya bingire ƙasa ya baje yana numfashi sama-sama.
A lokacin da jini yake bulbulowa ƙasa daga cikinsa. Faruza ya miƙe yana ƙyaƙyata dariyar mugunta. Ko da su Baila Zayyanu suka ga abin da ya faru ga Nusubul Ashman, sai su kwala ihu suka ruga da gudu zuwa inda Nusubul Ashman yake. Kawai sai Barhuza ya nuna su da hannu, suka tsaya tankar an ɗaure su da sasari, suka kasa matsawa gaba. Barhuza ya ci gaba da ƙyaƙyata dariyar mugunta. Ya zo kan Nusubul Ashman yana mai ci gaba da dariyar muguntar. A wannan lokacin idanuwan Nusubul Ashman suna limshewa suna ganin dishi-dishi, alamar cewa a koda yaushe zai iya rai zai iya halinsa. Kash, ni ma na yi muku halina. Da dakatawa a nan don jin ƙarihin wannan labari, mu haɗu a ƙare kukanka a kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, har kullum na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.